Don Allah ka yi haƙuri, kar ka kashe ni, don girman Allah kar ka kashe ni.
Haba bawan Allah, me ya kawo ka wannan dajin? Wannan dajin haɗarurruka gare ko mu ba ma son shigar shi. Na ga halin da kake ciki ne shi yasa nake so in taimake ka, amma menene labarin ka ne? Eh, menene labarin ka?
To, bari in baka labari na, za ka ji tausayina.
A lallai gaskiya na ji tausan ka. Zo mu tai.
To.
Ban ji daɗi ba da na ji ka ce ka ma wannan bawan Allah wulaƙanci. Yanzu zan kira shi ka ba shi haƙuri, za ka iya ba shi haƙuri ko?
To, ba matsala.
To, yanzu zan kira shi ka ba shi haƙuri, ka ji ko? Kai, kai aljani ɗan tsutsu tsutsu, ka fito yanzu.
Iye, gani nan.
Ina so ka yi haƙuri ka yafe ma ɗan Fulani abin da ya ma, za ka yi?
Kar ka damu, ba matsala, na gode.
Don Allah ka yi haƙuri ka yafe man.
Kar ka damu, ba matsala, na gode.
Shi kenan, yanzu ka taho mu tafi sai in taimake ka koko. Ban baka labari na ba ko? To ni dai da kake gani na, duk aljanin da ke cikin nan jejin ni ne shugaban shi. Kuma duk abin da kake nema, na ji duk abin da kake nema zan iya yi ma insha Allah. Wuri ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi zan faɗa maka. To don haka akwai wurin da nake so in tura ka, za ka iya zuwa wurin?
Zan iya, ba matsala.
To ka shirya?
Eh. Assalamu alaikum boka.
Kai, mu ba a yi mamu sallama a nan, koma ka shigo ta baya-baya, sannan in ka shigo ta baya-baya ka tsaya. Juyo ka faɗi abin da ke tafe da kai, za mu biya.